Wa sallallahu ala nabiyyina sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wato akwai wanda na ya ji ina bayani akan cewar a dala ma kowane adadin dukiya zai iya fitarwa. To shine ya nemi a fitar masa da dala miliyan 500. To su ne nan kamar da kuke gani, dala miliyan 500 su ne nan. To insha Allahu rabbi mu nemi kowa fatan alkhairi. Shi jinnu da kake gani kowane irin dukiya ne, su ba su da iyaka da dukiya. Iya adadin sadaukarwa, iya adadin dukiya. You understand? Eh, duk inda mutum yake, jinnu yakan iya zuwa daga bangon duniya na gabas zuwa na yamma a cikin second. Eh, a cikin ƙyaftawa da bismillah na iya zuwa ya je ya dawo. Balantana kai da na ma tabbatar da ƙasan ma da kake ba wata ƙasa ba ce mai nisa. Amma kana tunanin kai ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, kai ba ina ba ne, ka je ba za ka iya ba. Duk ƙasar da kake a duniya za ka iya ɗaukan namba mu kai mana magana. Alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za a gabatar maka da aiki, dukiya za ta bayyana, za ka ce ga dukiya ka dafa ka kashe kai duk abin da kake so da ita, kai wa Allah godiya, ka Annabi salati, shikenan. Sai kuma mu wuce ka sai kuma wani. Kullum da aiki muke da safe da rana da dare, ko da wani lokaci mu muna tare da baƙi na WhatsApp, na